Duk da cewa a baya mun sha yin bayanai akan amfani da fa'idojin tafarnuwa, amma da yake tafarnuwa amfaninsa yana daga cikin abubuwa waɗanda ba za a manta da su ba domin suna da yawan gaske. Hakan ya sa kullum mukan zo da sababbin abubuwa. Tafarnuwa kamar yadda aka sani ana amfani da shi ne wajen maganin sanyi. Wannan shi ne abin da aka fi sani, amma ba iya wannan ne kaɗai amfanin tafarnuwa ba. Tafarnuwa yana maganin hawan jini, tafarnuwa yana maganin damuwa, tafarnuwa yana maganin basir, tafarnuwa yana maganin tari na yara, tafarnuwa ana gwajin mahaifa da shi. Kai ba iya wannan ba, tafarnuwa dai yana da manyan amfanuka da yawa, amma zan faɗo abin da ya sawwaƙa. Wanda ke fama da basir ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a samu tafarnuwa da kajiji tare da sassaƙin marke. Tafarnuwar kar ta yi yawa, a tafasa su ya tafasa sosai, sannan a tace mutum ya riƙa sha. Insha Allahu in dai basir ne za a kawar da wannan matsala. Wanda ke fama da hawan jini, a samu tafarnuwa a saka a cikin madara, musamman ma madarar shanu. In bata samu ba za a iya sa kowacce, sai a haɗa su a tafasa a tare. In ya tafasa a tace a fitar da tafarnuwa ana shan madarar. In Allah ya yarda yana kawar da hawan jini cikin sauƙi. Kamar macen da ta daɗe bata samu haihuwa ba kuma ta rasa dalilin da ya haddasa wannan rashin haihuwar, hanyar da za ta bi cikin sauƙi ta gano menene matsalarta, shin za ta ma haihu ne ko ba za ta haihu ba. A samu tafarnuwa kamar sili ɗaya ko biyu, sai a jajjaga ta a ɗan turmi ko a wani abu da za a iya fasawa, sannan a kawo ruwa ɗan kaɗan wanda bai fi rabin cokali ba, sai a sa a cikin wannan tafarnuwa a kwaɓa. Sai a samu auduga, musamman ma irin audugar nan ta mata wacce suke amfani da ita, sai a zuba wannan tafarnuwar a kan audugar, sai ta sa a jikinta ta yi ƙunzugu da ita. Akwai abubuwa guda biyu ko uku da za su iya faruwa a wannan lokacin. Na farko, za ta iya jin zafi da raɗaɗi a gabanta. In har ta ji, to kar ta tsaya jiran wani abu, ta yi maza-maza ta cire. Hakan yana nuna cewa tana da sanyi mai ƙarfi a jikinta. Don haka wataƙil ma in ta kawar da wannan sanyin za ta iya samun abin da take so na haihuwa. Abu na biyu shi ne za ta iya ba ta ji wannan zafin ba, amma za ta ji warin tafarnuwar nan ya taso mata har cikin maƙogwaronta. To duk macen da ta ji wannan yanayin ta taya kanta murna, domin hakan yana nufin ita ba juya ba ce ba, za ta iya samun haihuwa, ƙila lokaci ne bai yi ba ko kuma tana da wata matsala da ta haddasa mata wannan rashin haihuwar. Abu na uku, za ta iya jin shiru, ba zafi babu kuma wato warin tafarnuwa a maƙogwaro. In ta ji haka, abin da muke ba da shawara shi ne ta je ta yi zuzzurfan bincike a wajen likitoci domin gano mene ne matsalarta, ta binciki lafiyarta domin ta gano ainihin matsalar tata. Wannan dai shi ne ɗan taƙaitaccen bayani akan tafarnuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.